Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin da muke gabatarwa na labaran Kannywood. A yau da mun dawo muku da sabon labarin abin da ke faruwa a cikin masana'antar Kannywood.
Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Sakamakon barkewar muguwar cutar nan ta coronavirus, uwar ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa, wato Motion Picture Practitioner Association of Nigeria, wanda aka fi sani da MOPPAN, ta hana aikin shirya kowane irin fim a arewacin Najeriya baki ɗaya. Cutar wadda a taƙaice ake kira COVID-19 tana ta kashe bil'adama a yawancin ƙasashen duniya a yanzu, cike da Najeriya. Mujallar Fim ta ruwaito cewa gwamnatocin ƙasashe da na jihohi da sauran ayyuka da cuɗanya da juna sun ba da umarnin cewa mutane su killace kansu kuma su ɗau matakan kariya don hana yaɗuwar cutar coronavirus. A cikin wata sanarwa da shugaban MOPPAN ta yi, Dr. Muhammad Sarari ya fitar a yau kuma aka ba mujallar Fim. Ƙungiyar ta ce ta ɗau wannan matakin ne domin hana ci gaba da yaɗuwar cutar coronavirus. Ta ce an hana duk wani ma'aikacin shirya fina-finan Hausa zuwa kwana 30. Kar ku manta ku danna subscribe, daga nan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura sabbin bidiyoyinmu.